Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd.
Allah ƙara lafiya.
Amin. Kamar inda aka sani, wannan kaset mai awa 500 da ake yi na tarihi na shugaban halitta Allah, shugaban farko da ƙarshe, shugaban duniya da lahira, shugaban annabawa da mala'iku, sayyidul kaunaini wa saqalaini
Gaske. Shi ne.
Alayhi salatu wassalam.
wal fariqaini, an gane, wal ajami wal arabiyyu,
Alayhi salam.
Gaskiya ne.
alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san shi kaɗai ake wannan taken a annaba ko a mala'iku, ba wanda ake wannan taken sai manzo Allah shi kaɗai.
Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To abin da yasa kullum muke cewa muna na awa kaza, dan mu gode wa Allah ne.
Na'am.
Gaskiya ne.
Annabi yana bin kowa haƙi,
Alayhi salatu
Gaske.
Gaskiya ne.
baka isa ka sauke haƙin manzon Allah akan ka ba.
Gaskiya Shehu.
Amma Qur'ani ya gaya mana wa amma bi ni'mati rabbika
Hadis.
Hadis.
hadis. Ba laifi ya annabi Muhammad ka
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
zantar da ni'imar da Ubangijinka ya maka.
wassalam.
Gaske.
Allah ya ɗau annabi ya je da shi inda ba a zuwa aka kai shi.
Gaske.
An gane?
Mm.
To kaga in mun duba, Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai ba mu daraja ba fiye da ya ɗauko annabi Muhammadu
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
bin Abdullahi Rasulullahi,
alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
ya ba mu shine annabin mu ne al'ummarsa. To ko dan wannan an tuhaddisu bi ni'matillahi shukran wa tarkuha kufran.
Gaske.
Ka zantar da ni'imar da Allah yi maka.
Mm. Mm.
Manzo Allah ya ce to gode wa Allah ce. To Allah ya mana ni'ima ya ba mu annabi.
Gaskiya ne.
A bar wannan zantawar bijirewa ne.
Gaskiya ne. Mm.
Bijirewa ni'ima Allah ne. Mu kuma za mu bijire mata ne?
Gaskiya ne.
Na.
Na.
Mu da dama muke santa.
Gaskiya ne.
An gane? To inda muka tsaya, inda Aba Jahal iyanka macijin nan gida bakwai.
To.
Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam izo ya haɗa shi tashe shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An ce waiwayo adon tafiya.
Gaske.
Mm.
Kafin na zo gumba ɗan tunatar da mu.
To.
Allah ya ƙara lafiya.
Wannan macijin zan ba ku labari da shi ne.
To Shehu.
Ana nan ana nan ana fadar annabi ta cika.
Alayhi salatu wassalam.
Sai na Umar bin Khattab radiyallahu anhu yayi dariya, mala'a fahu, mala'a ta cika fahu bakinsa.
Radiyallahu anhu. Allahu akbar.
Sai na Umar.
Mm.
Annabi ce kai kai Umar, haba Umar. Me isa kai dariya ka ta cika ma baki duka? Sai ce ya nabi rahmati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi na tuno wani lokaci ne sadda ban fahimci addini ba, ban fahimci musulunci ba,
Na'am.
Mm.
ban gane imani ba. Mutanen Makka kowa da Allahnsa. Na zo na ce kai wai Allahn nan ya kuke ji ne, kowa da nasa.
To.
Wani Lata ike bautawa amma ya samu wakili, wani Uzza ga wakili, wani Hubal ga wakili. Na ce ni ma ku ban da ya Allahn nan in ji kowa da ɗan gunkinsa.
To.
Suka ce kai Umar, kowa in nasa yake yi ai.
To.
Sai na ce to da me kuke yi? Suka ce suna yi da dutse, a kankara dutse sai a yi shi, ko a samu taɓo sai a yi shi, ko a samu azurfa in kana da kuɗi ka narka ka yi shi, ko a samu itace a ƙera shi.
Eh.
Yace to ni duk ban yi wa'annan ba. Ya nabi rahmatu, da na tashi sai na samo dabino da cikui da mazai kwaila, na kirɓa na kirɓa da yawa, na mulmula kansa, neman ido da baki da kunne da hanci, neman wuya, neman kafaɗu da hannaye, neman ciki, neman haƙarƙari, neman baya, neman mazaune, neman ƙafafuwansa.
To.
Ɗan gajere haka yana kallo na ina kallonsa.
To. Mm.
Ya bushe ƙauƙau ya Rasulullahi.
Alayhi salam.
Kawai sai na ɗauki abina na sa shi a buhu.
To.
Aka zo za a yi tafiya, na saba Allah na aka faɗa. Kai ka taɓa gani an ɗauki Allah?
To. Na.
Ya ɗauki abunsa ya sa aka faɗa, ya ce muka tafi. Sai da aka je inda za a zauna, kowa ya zauna ya sa Allahnsa a gaba, ni ma na sa shi a gaba.
To.
Kowa ya fito da guziri yana ci, ni ban da guziri. Na duba jakata ba abinci, sai na tuno Allah na ma ai abinci ne ni gaba ɗaya.
Gaske.
Gaske.
Ya nabillah, na kare hannun na ci, dama cikui ne da mazar ƙwaila da dabino.
Na'am.
Na karye hannun na ci, bai ishan ma na karye ɗaya hannun na ci.
To.
Wanda muke tare Umar yan mun na ce Allah na nake ci ko a ce Allahnsa.
Allah ya ƙara lafiya.
To kaji, ka taɓa ji an ce Allah?
Subhanallah. Ina.
To sai to shi sa kullum Allah ya ganar da kai. Allah ya ganar da kai yanda yake, to ka gode masa.
Alhamdulillah.
Wani na nan a daji ko kowa yake da gunki kawai shi ya da Allahnsa ne.
Allah ba.
Kai kuma Allah ya wayar da kai, ya wanke ma ƙwaƙwalwa, ya ɗauki kansa ya baka, har kana bauta masa.
Mm.
Kaga sai ka gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Gaske. Alhamdulillah.
To da Umar ya wannan, Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
Sai ce annabi Allah, Umar ya tuna mun kafin Allah ya aiko ka mun yi tafiya da kai da ni a tafiyar, amma abin da nake tambaya ya nabi Allah, sadda Aba Jahal ice ka zama jagora mun fahimci makirci ya shirya. Aka zo kogon nan ya ce ka shiga muka fahimci makirci ya shirya. Aka gangaro wannan maciji itare ka ya naɗe ka ka fito daga cikin kogon a hankali a hankali macijin ka tattaɓa shi ka iwarware. Ƙarshen mu'amala dai macijin nawa kai zance da shi, sannan ya faɗi ya mutu, kai rami ka binne shi. A fahimtar mu Aba Jahal idawo izaro macijin iyanka shi gida bakwai, ka zo ka kuma tashin macijin har ya bi Aba Jahal. To annabi labarin wannan macijin nake so.
Allahu akbar.
Ka ji yadda Abubakar Siddiq ya faɗa, ka san ba a fice wajen ba.
Radiyallahu anhu. Gaske.
Annabi ce gaskiya ne Abubakar, wannan macijin tun zamanin Annabi Isa ɗan Maryam ki. Annabi Isa yana wa'azi yana ce ku mutane na Nasara, ku bi Allah, ku kaɗaita shi, akwai wani annabi zai zo, da zai zo ina nan zan zama yaransa ba fadansa.
Allahu akbar.
Ba a haɗa annabta tare da annabtarsa.
Gaske.
Annabtarsa ta fita duk wani annabi.
To.
Manzancinsa ya fi na kowane annabi.
Zan Allah.
An gane?
Mm.
Sannan bayan haka littafinsa ya fi littafina. Da zai zo da littafinsa, littafinsa ƙur'ani ya shafa nawa.
Gaske.
Kuma zai zo ya ku mutane na, ya ti min ba'adi ismuhu Ahmad. Zai zo a bayana, zai zo sunansa ma Ahmad.
Allahu akbar.
Idan ya zo ku saki nawa ku kama nasa.
Manzon Allah. Sallallahu.
Sai wani maciji tafkeke, shine wannan macijin.
Na'am.
I gangaro daga kan dutse ya zo gaban Annabi sa fasa kai. Ya ce annabin Allah, ka ce annabin nan ya fi ka, manzancinsa ya fi naka, littafinsa ya fi naka, ya daraja? Ya ce ai in an haɗa da shi zai zama kamar babu da akwai.
Allah.
Ya gota ni ba kaɗan ba, in ji Annabi Isa.
Manzon Allah.
Ya ce haka ne. Ya ce to ka roƙo min Allah kan na mutu sai na ga wannan annabin. Idan na gan shi zan ba shi wannan saƙon naka, kuma zan roƙe shi i roƙi Allah in mutu a gun shi nake so yi min kabari isa dan in samu albarkarsa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji labarin macijin, Allah gaba ta mala.
To.
Shi za ki ce zan muku labarin macijin dan ba a fice nan wajen ba.
Allah ya ƙara lafiya. Gaske. Na.
An gane?
Na'am. Ƙara lafiya.
To sai ya ce Abubakar ka ji labarin macijin. Ya ce sadakata ya Rasulallah, ka yi gaskiya ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka gani maciji ya ɗauko saƙo bai annabi. Ya ce ya nabi Allah, Annabi Isa ya ce ka fi shi, manzancin ka ya fi nasa, littafin ka ya fi nasa, in an haɗa ku da shi zai zama kamar shi babu kai ne kawai akwai.
Allahu akbar.
Ya ce gaskiya ne Annabi Isa ya gaskiya. To ina so ka roƙi Allah in mutu yanzu, kai nake so kai mun kabari kuma ka kama jikina ka sa dan in samu albarkarka. Malam maciji ya nemi albarkar annabi.
Wallahi tallahi.
Kai mutum mai hankali, mai nutsuwa, mai lura, Allah gaba ta wala, ai ka nemi albarka annabi, ko ba haka ba?
Wallahi tallahi. Gaskiya yau.
Duk wanda bai samu albarka ta manzala ba ai asara, yayi asara a duniya, yayi asara a lahira.
Sosai kuwa. Wallahi duniya da lahira. Kowaye. Kowaye.
To ka ji dalili.
Gaske.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala annabi ya ramin macijin ya ƙara ya mutu a nan. Annabi ya rami ya rungo macijin ya zuba ibin ne shi, ya ce kuma tafi. To ka ji, Allah ya ba mu albarka annabi.
Amin.
Alfama shi annabin alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ta sa za a shiga kasuwa, an gane, an gangaro hanyar kasuwa za a shiga, sai ga wani ƙaton zaki sai ya tumbe akan hanya.
Eh. To.
Aka rasa wanda zai tinkari gun, ya hau kan dutse kawai ya tsaya yana gurnani. Sai Abaja ce da manzo Allah, ya ce ka ga fa kai ne jagora, tun a gida tafiya ta nuna kai ne jagora, mun nuna a'a. Tafiya ta biyu ma kai ne jagora, ƙuri'a ta biyu kai ne jagora.
Eh.
To yanzu dai mun sallama maka wannan zakin fa idan ya taso mana nan kaga raƙuman nan ba za su iya ba, mu da ma ba mai iya masa, tunda kai muna ganin kana wasu abubuwa dai haka,
Kaji.
kai ne kawai za ka iya zuwa, in ma wani abu za ka yi irin abun nan da kake yi ka je kai masa, kai masa.
Ya ga haza.
Eh, gaji a baji alfa.
Allah ƙara lafiya.
Annabi sai ya ce to ku biyo bayan nawa.
Manzon Allah.
Aka biyo bayan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan zakin ya daka tsalle ya gurnani ya tsallaka gwadabe, an gane gwadabe kan hanya, ya dawo a guje.
Na'am. Na'am.
Sai mutanen gaba ɗaya aka zo fa aka kewaye annabi, sai ake cewa kai fa za ka iya da shi, mu ba mai iyawa da shi.
Manzon Allah. Manzon Allah.
Amma rashin kunyarsu ta tashi ba ba sa ganin wannan, an gane eh, kawai ba shi kenan ba.
A nan suke da hidda gora. Allah ƙara lafiya.
Sai annabi ce ku tsaya nan.
Na'am.
Sai ya ɗauki salka ta ruwa haka, sai ya ɗan zuba a hannunsa haka, ya tartaro su haka, ya ce ku zubo, da aka zubo kawai sai ya gaba kaɗan, sai ga zakin ya to a guje, sai ce to zo ka sha, yi ma haka. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
ya ba shi isha a hannun annabi shi wannan zakin.
La ilaha illallah.
Sallallahu.
Sauran annabi ya shafa ma fuskarsa. Me ya bayanin ka? Yace assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah,
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
assalatu wassalamu alayka ya kiratullah,
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
assalatu wassalamu alayka ya rahmatallah.
wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaji,
Nabi Muhammad.
Manzon Allah.
Alayhi salatu wassalam.
sai ce to bunan ka tafi, kakka firgita mutanen da muka taho tare da su, kuma na gode.
La ilaha illallah.
Izo ya shiga mayafin annabi, ya dan sinsana annabi, shi baya so mai annabi ce ya haƙuri je ka.
La ilaha
Allahu akbar.
To kaga dabba ta rinka bin annabi. Kullum muna faɗa, kai musulmi mumini al'umma annabi, in baka riƙe annabin nan ba, ba a yi taro don annabin nan ba, don wa za a yi?
Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi.
Wallahi babu.
Ai babu.
Wallahi babu shi.
Allah ka tsare mu da tuntuɓe.
Amin.
Amin Shehu.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, duk da wannan abun da manzon Allah ya nuna ayar nan sojan 300 ba su daddara ba. Za a shiga kasuwa, Abajal ya kira Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Halfin da Walid ibn Mugira da Asi ɗan Wa'ili da Shajjaru da Maisaratu ibn Hajjaj, ba yaron Khadija ba, da Uqubatu ibn Abi Mu'aydin da Rabi'ata ɗan Rabi'ata, ya tattara su gaba ɗaya ce to kun ga ɗan wajen Abdullahi jikan Hashimawa, Khadija ta bashi kaya, ku kalli fagon kayan da ta bashi. Idan ya sayar da kayan nan ya samu riba zai zama a sahunmu, ya zama mai kuɗi. Ya za a mu daƙile kasuwar, mu hana kasuwar tasiri? Suka ce to ya kake ganin za a yi? Ice kowa kayansa dirhami 20 20 ne, amma abin da za mu yi, kowa sai da kayan dirhami 5 5. Idan yawa Khadija ragi sai ya biya ta, idan ya kwanta Khadija ba ta son yaro wanda bai da nasara. Kawai shine abin mun lalata kasuwarsa. Umar ya ci ɗan halfin kayansa ya fi na kowa yawa. Shi ne dama 'yan kasuwan Maka ba mai kuɗinsa gaskiya, Umayyah bin Halfi.
Na'am.
Allahu akbar.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala suka ce karfa mu siyar. Shi kuma Abajal haba, ai in kasuwa ta karye ta karye, kowa sai asara.
Subhanallah.
Yanda muka yi asara ko ya kwantai ko ya asara, mu mu karya namun dan shi ya kwantan, dan mu ruguza kasuwancinsa.
Subhanallah. La ilaha.
To kaji yanda miki yake ibibi sawun kawai ya hana ka tasiri.
Na'am. Ya billah.
To me fa'ida wannan din?
Babu.
Oh.
Ƙarshe suka haɗa baki, ana shiga kasuwa a Bajal, ya ku mutanen kasuwa, mun samo sauƙi raga-raga, kuma za mu siyan muku raga-raga kyauta-kyauta, kuma kwana uku zami, in mutum ya siyar to, in bai siyar ba dole ya koma da kayansa.
Subhanallah.
Wai habaici ne, wai da annabi yake in an siyar to, in ma ba a siyar ba kwana uku za a yi.
Ƙara lafiya.
Ne mutum.
Shi dai annabi bai musu magana ba. Aka sauke kaya, shi ma annabi wasu ka kama kayansa aka ajiye, ko aka kama kayansa aka ajiye.
Ah.
To.
Nawa nawa kaya? Abaja ce dirhami 5. Aka ce ah, haba, sai waso su sun san dirhami 20 20 ne kaya. Wannan ya kama na annabi turu kai ƙirga gaba ɗaya nawa ne? Sai ce ni fa dirhami 20 ne. Suka ci haba, yan uwanka sun yi sauƙi sun siyar dirhami 5, kai ma ce a'a, ni shugabata ta ce dirhami 20 ne, in
Manzon Allah.
Alayhi salatu
an
Sallallahu alaihi
wassalam.
siya ta ce in siyar, in ba a siya ba ta ce kasuwa ne, wata ran za a siya. Suka ce aiko tun da wa'ancan suka karya kayan nan ba za ka yi ciniki ba.
Manzon Allah. Manzon Allah.
Kowa isai da kayansa raga-raga dirhami 5 5, kowa ya ɗiba. Na annabi ba a siya ba,
Ta.
Manzon Allah.
na mai saratu ba a siya ba, yaran Khadija. An gane?
No.
Eh.
Aka kwana ɗaya, su Abajal sai suka fara ƙibuce da yaface. Yasa Allah ce wai lillu kullu humazatun lummaza.
Lumaza.
Ka gani? Shi yasa bai da kyau mutum na magana kaɗan kannara ido ko kaɗan ya fici wani haka, wayan kai wannan ya fita, ka gane?
Na'am. Na'am Shehu. Allah ya ƙara lafiya.
Wai duk abin da ya faɗa ba haka ba ne.
Na'am.
To me fa'ida wannan?
Babu.
Ba shi da fa'ida.
Babu wallahi.
Shi yasa Allah ce azaba Allah ta tabbata ga masu kibuce da yafice.
No.
Wailul likulli humazatun lumaza.
Mm.
Me fa'ida? Ba shi da amfani. Annabi na wa'azi sai a taɓa ɗaya, wannan ya taɓa wancan, wai duk abin da ya faɗa ku ji shi kawai mu tashi mu tafiya.
Subhanallah.
Suka yi asara, ba ƙaramar asara suka yi mutanen nan.
Wane mutum?
Gaske kuwa.
Na rantse da Allah duk wuta Allah zai zuba su, domin duk ba su imani ba.
Gaske.
Wa'annan duk da lissafa ɗin nan ba wanda ya imani.
La ilaha illallah.
Ga su attajirai suka ce su kuɗin su na siya la ilaha illallah ne.
Ya billah.
Muhammadu Rasulullah.
Kaga ya biya lalace.
Sai kuwa.
Ƙarshen mu'amala aka kwana ɗaya annabi bai siyar ba, aka kwana biyu.
Annabi sai ana ta yafuce da kibce, ana ta dariya, wai kayan annabi ya kwantai. Sai da rana ta uku ta Abajar ce kowa sai mun tafi da shi. Aka zo kayan annabi aka ɗaure, aka ɗaura fago akan raƙumi. Sai ga wasu Laraba guda biyu sun yi sun ce kai akwai sauran kaya ne? Abajar ce babu. Annabi ce a ka san ban sai da na ba ai.
Na'am.
Ai akwai sauran, akwai nawa ai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe wanda suka zo kaya siyan kayan Jibrilu ne da Mika'ilu.
La ilaha illallah.
Allah ce ku je ku sai mana kayansa.
La ilaha illallah.
Ai ba zai ji kunya ba.
Manzon Allah.
A je a sai mana kayan. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Dan Allah ka ji fa.
La ilaha illallah.
To ya za a aikata annabi makirci Allah ya ƙyale ka?
Na.
Ba zai ƙyale ka ba.
La ilaha.
Jibrilu ya ce akwai kayan, annabi ce akwai. Sauke. Aka sauke kayan annabi. Nawa nawa? Ce dirhami 20. Ice a'a. Yau dirhami 20 so 20 za mu sai kowane ɗaya.
La ilaha illallah. Manzon Allah.
Ai wannan ai ya faka ai kasuwa ba kaya sai naka ai kamata ya aninka.
Gaske. Manzon Allah. Gaske.
A Abaja zai fa haka izazzaro ido.
La ilaha illallah.
Aka sai na annabi tas, aka ba shi kuɗi ba dirhami.
La ilaha illallah.
Dinariyoyi ne zalla turus aka rinka zuba kai.
Manzon Allah. Manzon Allah.
Annabi sai ake cewa ai sun yawa, sai ake cewa haɗa duka.
Manzon Allah.
Kuɗin Allahu ne ibayar ice a zogunsa a sai mun kayan.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah saboda annabi ya zama ɗan kasuwa.
La
Kai Allah gafarta malam.
ƙara lafiya.
Eh ai karatu ba buɗa shi ake ba, ba shi sai kayan ba.
Gaske. Allah ya cika ka da annabi.
To me yasa sai ai duk wanda ya sai kaya zama ɗan kasuwa.
Allah ya ƙara lafiya.
Haka ba gaba.
Allah ya cika ka da annabi.
Eh to da annabin da kuɗin da kayan duna Allah ne.
Gaske.
Kuma ya ce ai dama Allah ma haka ya ce. Ai akwai inda ya faɗi wannan.
Na'am.
An gane ai.
Na'am Shehu.
Yace almalu mali wa antum abidi ya ibadu ishtaru jannati bil mali.
Na'am.
Ba haka Allah ce ba?
Allah Gaske.
Yace dukiya dukiya ta ce, ku bayina ne, to ku zo ku sai aljanna ta in siyan muku da dukiya ta.
Allahu. La ilaha illallah.
To kuma dan na ce dan kasuwa ne baka gano karatun ba shi.
Allah ya ƙara lafiya.
Shi yasa na fito ma da karatun fili, kan wani ce na ce na ɗau sufan mutum na bashi.
Kai ba, kai ba, ba kai ba Shehu.
A ai ana sana aka yi maganar.
Na'am Shehu.
Duk abin da zan faɗa sai ina da hujja.
Sosai kuwa.
Haka Allah ya faɗa a hadisul qudsi, wallahi kai faɗa.
Allah ya taya ma babban jagora. Gaske.
Yace almalu mali wa jannatu jannati wa antum abidi ya ibadi ishtaru jannati bil mali.
Allah ya taya ma babban jagora.
To ba shikenan ai sai ce ku siya, in ka siya ba zai siyan ma ba, zai siyan maka.
Haka yake sosai kuwa. Wallahi dole. Sosai kuwa.
To shine fa annabi fa da aka gama ciniki, aka gama komai da komai, an gane.
Na'am.
Sai wa'annan Laraba suka ce ku ba ku da kayan ne? Abajal ce za ku tsaya, mu ce za mu tsaya ka. Yace Utubatu Umayyatu Uqubat ku zo mu je cikin gari mu ce su barayi ne, ana sai a dabu dirhami 20 sun ba mu biyar biyar mun manta.
Ha. La ilaha illallah.
Ka ji ba manta ai. Kaga makircin da ya koma kansa.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Suka je suka kwakwato wasu suka yi zalunci. Ƙarshen ma'amala da aka zo an gane aka buɗe kayan annabi.
Na'am.
Na ku nawa suka ce dirhami 20. Jibril ce a'a, kuma dirhami 20 so 20 za mu siya, ku ƙirga. Suka ƙirga aka ce ku zuba kan kayansa. Ana zuba kan na annabi, na siya baki kulin, na annabi ya fari tas. Sai suka ce irin wannan fa, sai Abajar ce irin su ɗaya, shi fa ba dan kasuwa ba ne ba ma.
Subhanallah.
To ba ai akwai wani ilimi guda ɗaya.
Na'am Shehu.
Allah ne yake ba da arziki.
Sosai kuwa.
Sai kai shekara 40 a kasuwa ka kasa komai, yaro ƙarami izo ya baza mata ita yi mata da hankali.
Gaske. Haka yake Shehu.
Bayan haka to Allah ne yake yi, ko ba haka ba ne?
Wallahi. Sosai kuwa. Ana yi. Allah ya ƙara lafiya. Gaskiya ne.
Izo yanzu yanzu irikita kasuwar ka ji nan an ce kayansa ne, ga kayansa nan sun shigo, kai kuma ga tun na shekaru ba su ma sayi ba.
Gaske. Allah ya cika ka da annabi.
In ka ce za ka yi yaƙi da wannan hanyar to da Allah za ku yi.
Gaskiya ne.
Allah ne abun.
Sosai kuwa.
To ka ji ba, na rantsi ma da Allah haka aka yi. Abaja ce to ai shi baya zuwa kasuwa. Jibril ce kaga ba mu ba kasuwa muke buƙata ba, kaya muke so.
Allah ƙara lafiya.
Kuma kasuwa ba nasara ba ce.
Gaske.
Shi yau izo ya fara samun nasara, kuma ya samu nasara da duk ku ba wanda zai samu.
Wallahi gaskiya ne.
To ku taimaka ku saya. Jibril ce za mu sai bakin kaya.
Manzon Allah. Allah ya ƙara lafiya.
Irin wannan muke so. Suka je aka wanke aka zo aka zuba sai ya ƙara duhu.
Subhanallah.
Sai Abu Jahal ce ai dama shi ba a haɗa kai da shi, wai annabi ba a haɗa kai shi ba.
Ai, wane mutum?
To dama za ka haɗa kai da annabi, waye kai?
Na. Wane mutum?
Ka isa kamo annabi?
Na.
Wallahi sai gashi wanda suka karɓo ya kwanta annabi ya siyar, kuma za a to.
To.
Ka ji wata karatu ba.
Subhanallah.
Abu Jahal ya rasa yadda zai yi, dole aka buɗe sango sai ga nasu. Utuba sai ake ce a'a kaga yaro yanzu shi ke na zama ɗan kasuwa. Sai Abu Jahal ce mun tafi hanya kawai rigima za a tokana, a tada rigima.
Manzon Allah. To.
Duk fa kowa yana ji fa, wai i tsokanin rigima, i tsokani annabi.
Na.
Shi ko annabi baya faɗa.
In zai faɗa to da Allahnsa za ku yi faɗa.
Gaske.
Shi ba da shi za ku yi faɗa ba.
Haka yake shi.
In ka taɓa shi Allah ne zai turo ma zabaniyawa.
Gaske.
Shi ma fata-fata.
Allah.
To ka ji dalili. Aka zo aka ɗaura kaya gaba ɗaya sai aka ce za a tafi. Sai Abaja ce wannan hanyar da muka ba za mu kuma bin ta ba, wannan za mu kewaya ta rafi. Ana tafiya ana tafiya kawai an kwana an yini sai ga ruwa ya ci hanyar. Dama in yi zo baya janyewa sai wata ɗaya.
Subhanallah.
Ana zuwa sai Abaja ce a'a to yanzu ya zami da wannan ruwan? Sai annabi ce a'a akwai hikima ɗaya. Wanda ya ba mu iko muke tafiya kan ƙasar nan ai zai iya cewa mu hau kan ruwa mu tafi.
Allah.
Sai Abaja ce kaga ba a tafiya kan ruwa to.
Gaskiya ne.
Sai annabi ce ai za a yi.
Na'am.
Gaske.
Ai wannan i halicci wannan ƙasar ake tafiya kanta ba ta yi ƙasa da mu ba. Shi zai sa a tafiya kan ruwan bai nutse da mu ba.
Allah.
Ka ji ba?
Gaske.
Za ka ce to ya za a yi? Mai sartu ice to ya za a yi? Sai ce a za a yi. Sai ce kowa ya sauko da kan raƙuminsa, kowa ya sauko.
Manzon Allah.
Annabi sai sa aka labbaya sai ga Jibril ya zo. Allah ce inda na taka ka taka, inda ka taka su taka, kowa zai haye,
La ilaha illallah.
Kai.
Manzon Allah.
kowa zai ci arzikinka.
Alayhi salatu wassalam.
Ka ji fa? Dan Allah ka ji.
Saka da alheri.
Amma Abaja ya ce sai ya ce ni wani arzikinka zan ci. Ka ji fa? Wani arzikinka zan ci.
Ya billah.
La ilaha illallah.
Shi yasa duk masu cewa ɗin nan annabi ba zai taimake ni ai dai irin wannan ne fa.
Ya billah.
Su wa'ancan dan su kafirai ne sun fito karara, wannan kuma sai suka ba abin makircin a zuciya. Sai yanzu fa abin yake fitowa.
Na'am shi.
Sai yanzu abin yake fitowa. Kafiran da suka yi wannan abun kai musulmi ka so kai wannan ikirarin.
Ina.
Abajal ya fito ya ce ba zai ci arzikin annabi ba, ni ba za ka taimake ni ba, haka ya ce.
Ya billah.
Musulmi ka zo kai ma ka faɗi wannan abin da wancan kafirin ya faɗa.
Ya billah.
Ka gani?
Sun zama yan uwa.
To dan Allah ka ji fa.
Gaskiya ne shi.
Annabi da ya taka Jibril na zuwa ina taka ruwan kawai annabi sai ya ga ya shingo. Duk girman falwaya in ta kai 10 kasa sai ta nutse wallahi.
Manzon Allah. La ilaha illallah.
Allah ba.
Amma da annabi ya taka shi mai saratu ma da yake shi ke bin annabi sai ce ni ban sani ba kan ruwan yake taka ko kan iska akan ruwan.
La ilaha illallah.
Saboda in yi taka in na kalla sai in ga bana ganin komai a wajen.
Subhanallah.
In kuma ya ɗauke gaba ni kuma sai in ga yashi sai in taka yashin. Haka fa aka yi.
Allah.
Ana tafiya ana tafiya da aka je tsakiya annabi ga duk ayarinsu bai shigo ba, amma kaga su Abubakar su Umar duk sun shigo. Kuma sannan ba annabi ba aiko shi ba. An gane ai.
Na'am.
Ba shi kenan ba. A wannan lokacin annabi an je tsakiya sai ce Amr bin Hisham, Utubatu dan Rabi'a, Umayyatu dan Halfin, Walid Ibn Mughira, Maisaratu bin Hajjaj, Uqbatu ibn Abi Mu'aydin da sauran ayari inda na buku biyo ba za ku nutse ba. Sai Abuzar ce dan wajen Abdullahi jika shi bawa mun ji labarin wani tsoho ana ce ma Fir'auna yaro ƙarami Musa ya lallaba shi ya shiga da shi ruwa hallaka da shi ne ma kake so.
Allah ya ƙara lafiya.
Kake so ka lallaba mu ma ka tunkuɗa mu a ruwa kai ka haye mu kuma mu fito yanzu sai mun zo tsakiya inda aka wancan dattijan mara hankali wai Fir'auna.
Subhanallah. Subhanallah. La ilaha illallah.
To ai duk inda kai da wayo ba Allah ba ne.
Na Shehu. Gaske.
La haula
Wala quwwata.
Wala quwwata.
wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Alal azim.
La haula ba wata dabara, wala quwwata babu ƙarfi ga kowa illa billahi. Sai dabara da ƙarfin da wayan yana wajen Allah.
Allah.
In Allah ya ga dama sai ya ce ruwan ibisi nan.
Gaske.
Amma dan a nuna musu taimako na annabi,
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
arziki na annabi, su zo ga arziki su bi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ka sa su kai.
Wane mutum?
Abajal ce shi ba zai ci arzikin annabi ba.
Ya billah.
Ba mu zo gun ba ba an gaya muku wani abu.
Na'am Shehu. Allah ya saka.
A yaƙin Badar al-Kubra aka kashe Aba Jahal.
Na'am.
Na'am.
Da aka zo yaƙin, duk da za mu zo kan yaƙin ko ma dai in bashi ma dai.
Allah ya
Sai
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya ƙara lafiya.
mun zo ya kokan amma kan mu zo ne zan ɗan yi nuni za a yi.
Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
An highlighting za a yi.
Gaskiya ne.
Na'am Shehu.
An gane?
Na'am.
Na'am.
Da aka fito yaƙin Badar al-Kubra aka fafata annabi su nawa ne?
To.
Su 300 da mutum 5.
Na'am.
Ake cewa da mutum 8 saboda akwai Ruqayya yar manzon Allah.
Sallallahu.
Ba lafiya sai annabi ce Uthman ku zauna a gida. Idan ta rasu a yi mata wanka kai mata sallah a kai ta in mun da sai mu biya makabartan mai addu'a. Kuma haka akai. Inda annabin nan ya faɗa haka akai.
Allah ba.
Su 8 annabi ce zauna a gida.
Allah ba.
An gane?
Na'am.
Amma za a rubuta su tamkar da su aka yaƙi. Shi sa ake cewa mutum 313.
Na'am.
Amma su 300 ne da mutum 5, wannan 8 suna gida.
An gane ko?
Na'am Shehu.
To da aka je in yanke dai aka gama yaƙi aka fafata.
Ha.
Ba bayanin dan bayanin yaƙin aƙalla ya awa 1.5, amma mu ɗauki minti 5 a cikinsa.
Na'am. Allah ya saka da
Da ana ciki Aba Jahal sai ya hau kan dutsen ya hango Annabi Muhammadu
Sallallahu
Sallallahu alaihi
bin Abdullahi Rasulullahi yana cikin Ƙuraisha wata rumfa da aka ba Annabi agun.
alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai hango kyallin idan Annabi ce, a'a yaro muna ganin za mu kaka maka da wuri ka ki kamuwa. Kawai sai ga Abdurrahman da Sa'adu suka ritsa shi, gabansa rami bayansa mutuwa, wa'annan matasan guda biyu.
Na'am.
Sai Abdurrahman ya ce, Sa'adu ya ce eh ga mutum mun kama shi. Sai Abajal ce, kai Abdurrahman babanka ba abokina ne. Sai ya ce ko ubana ne ya zo ya kannarin faccen wallahi sai na kashe shi ba kai ba.
Gaske.
Ubana dai ya fito na fito da wancan Rasulullahi.
Tafiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wallahi ba zai sha ba.
Wane shi?
Bare kai ka cire abota.
Gaske.
Abajal sai falla takobinsa, dama yana ganin sadauki ne shi. Wannan yaran guda biyu sai Abdurrahman ya ce kai Sa'adu zan tafi in rungume shi zai falla min takobi sau ɗaya. In rungume shi wannan takobin zan shanye ta. In ka zo ka same ka rinka saran mu ni da shi ba zan sake shi ba sai ka kashe mutane.
La ilaha illallah.
Ka je ka ce da Annabi Muhammadu ga aikin da muka yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji bayan da sahabbai suke algafar ta malam.
Hai.
To masu wannan matakin malam su fa baka isa ka taɓa manzo Allah ba fa.
Na.
Ka ji fa a kashe shi.
La ilaha illallah.
Sai Sa'adu ya ce to Abdurrahman maimakon wannan mai yaƙin sama ma sai ya ce kai ya gudu, sai ya ce ba zai gudu ba.
Ha.
Ice idan ya gudu mun yi asara, me za mu ce da annabi mun ritsa shi mu biyu shi kadai kan kowa ya hararo mun gama da shi. Sai ya ce yaƙin saman nan bai sa ba. Sai Abdurrahman ya ce to ka gani ne kumanda, zan tsaya a ƙasa ka hau kaina, idan muka tunkara kai zai saro ni kuma ta ƙasa sai in buɗe maciki.
Gaske.
Ka ji ba dabarar da suka yi.
Allahu akbar.
Sa'ad ya to a guje, Abdurrahman da haka da hannu ya daka tsalle yana hawa tafin hannu icin sai da aka faɗan nan dan Abdurrahman ya ga yara su bi matasa.
Komandodi.
Haba malam sun tsaya can iga na kan kafaɗa bai haka yi haka ba, kawai ya tsaya na kaɗa takobi na ƙasan ma yana haka.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya. La ilaha. Gaske.
Allahu akbar.
Sai ce me haka? Suka ce yaƙi ne.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya.
Eh baka san yaƙi ba ne?
Allah ya
Ce yaƙin sama ne, Annabi ne ya koya mana shi, yaƙin sama kenan.
La ilaha.
Ka ji wani irin yaƙi na sama ala gabar ta mala suka tunkaro shi a guje sai ya kalli na saman, dama sun san na saman zai hararo, ka san ba zai kula na ƙasan ba saboda ina tunanin na ƙasan na saman ne zai sara shi kuma wutar na ƙasan shi ya
Allah ya ƙara lafiya. Na'am. Ina. Sai.
Allahu akbar.
iya sara kuma kumanda ne a fada Annabi Abdurrahman.
Na'am.
Haba da iya haka zai saro sama ji kake fus
Ne mutum.
Allahu akbar.
na ƙasan ya fasa ma ciki.
La ilaha illallah.
Suka cillar da shi gu ɗaya yana maga-maga suka hau kan ƙirjinsa suka murguɗa makai suka karya ma wuya suka kareraya ma hannaye suka kareraya ma cinyoyi suka ɗebi ƙasa suka cika bakinsa da shi suka ɗau takobin suka sassoka ba suka cillo shi wannan ramin da yake faɗowa suka cillo shi suka biyo shi.
Oh.
Gaske.
Lokaci yayi.
Kai suka yi wata irin juyin guduma suka damƙe shi Allah gafarta
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Allah.
malam duk ya ɓata su da jini. Kai wayannan sabon
Gaske.
Maza.
kumandojin fa kumandoji ne ba.
Manya ne.
Allah wallahi suka yi zariya fadar Annabi Muhammadu sai ga su a Uraisha.
Alƙarin lafiya. Sallallahu alaihi Oh.
Annabi ya fito ice Abdurrahman Sa'adu me ya same ku ya jini? Suka ce wallahi Rasulullahi ba jinin mu ba ne jinin mikiyinka ne nan ba ɗaya.
Allahu akbar.
Abokai.
Sai ce Amr bin Hisham suka ce shine ya Rasulullah. Kun kashe shi?
La ilaha illallah.
Ai ya Rasulullah har abada ya bar duniya kenan.
Tiri la ilaha illallah.
Na rantse da Allah da Annabi ya fita a guje. Bai taba gudu ba.
Oh. Allahu akbar.
Yayi wata irin zariya.
Na daɗi.
Manzon Allah.
Yayi nan yayi nan gashin kansa yar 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 yar.
Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Alƙarin lafiya.
Wani kyalli ina dukansa isa mai ƙasa.
Manzon Allah.
Ya ce ku matso Abdurrahman suka zo gaban suka durƙusa.
La ilaha illallah.
Ya cire mayafinsa iya ba musu ice Allah matasan nan sun faranta min Allah ga su nan faranta musu ransu.
Allahu akbar.
Ta gane.
Za a kama wa'annan ga su ga Annabi Muhammadu wannan tsarkar kan bakin nasa baci mai tsarki ya kalle su ya musu addu'a yaya addu'ar bata tunkare da ko ina ba sai fadar la ilaha illallah.
Ina. Gaske. La ilaha illallah. Ta kare. Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi
Yanzu wayannan matasan ya za ka yi da su?
Gaske.
Ka duba fa bakin annaba abin da ya ce Allah sun faranta ga su nan su ma faranta musu.
La ilaha illallah.
wasallam.
Kaga ko ba gaya ma ba an san sun gama magana.
Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
An ba su aljanna cikakkiya saboda kawai annabi ya ji daɗi.
An dace.
Gaskiya ne.
Jin daɗinsa Allah ya faranta musu.
Allah.
Gaskiya ne.
Yasa kullum muke cewa da ƴan uwa duk abin da annabi zai farin ciki yi masa.
Gaskiya ne.
Duk abin da ka san wannan abu za ka yi manzon Allah zai farin ciki da wannan abu yi masa.
Sai Allah sai
Gaskiya ne.
Su fa na da fa sai su tattaro komai su ce ya Rasulullah gashi Ce Abdurrahman Usman bin Affan ya taɓa haka.
Na'am.
Itattaro komai ya kafa fadar annabi jibge yi shiru. Biloniya ne fa.
Mm.
Allahu akbar.
Ya taɓa kawo dinariya 1000 fadar annabi.
Sallallahu alaihi.
1000 ba, kalli 1000.
Kai. Da yawa.
Guda ɗaya yanzu, guda ɗaya tak. Rubu'in dinari shine ake wannan abin da shi. Sadaki, rubu'in dinari, dinari ya arba ta gida huɗu. Yaya, 80,000 a yanzu ma.
Subhan.
Kuma yanzu ma ta fi, sai ta kai 100,000. 100,000 so huɗu, so dubu, 100,000 so dubu. Ikata annabi ya juya ta, ijuya ta, igar daga farko har ƙasa dinariya ce. Sai ce Usmanu ka faranta mana. Allah ga Usman nan ka faranta mana daga yau ko laifi Allah ka akalli laifin.
Allahu akbar.
Dan Allah ka ji ba bakin annabi Allah gafarta mala. To an zuwa me wannan bakin in baka samu albarkarsa ba, albarkawa za ka samu.
Wallahi babu.
To su wa'ancan fa haka suke fa, komai na suke ɗauka su danƙa manzo Allah sai gashi nan. Akwai sa da ya tattaro kayi kaya annabi ce to duka kaya ce to iyali fa ce haba ya rasulullah na bawa Allah da kai.
Mm.
Yaya?
La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
Kana ta kai.
Billahi lazi gidansa ita fi yana zuwa sai matar ta ce wani mutum kai ka aiko da jaka ya ce ta ce ga jaka na an kama kuɗin ninkin sa 10 gida an ajiye masa.
La ilaha illallah.
Ka rabu da Allah in kana faranta annabi Allah gafarta mala.
Wallahi sosai ko shi.
Duk mu ne fa na yanzu ban an ce kai abu dan Allah kalli maulidin nan fa muke.
Allah ya saka da alkhairi. Mm.
Maulidi fa ake fa. Kalli fa abin da ake.
Allah ya saka da alkhairi.
Amma su kyaman ma suke.
Allah ya
To su fa kalli da waɗannan suke ruwan kyauta ga fadar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne Shehu.
Ya Allah ba zai yi da su ba.
Wallahi.
Allah ya sosai ko.
Eh, dole Allah ya yi da su, sun riƙe annabi.
Wallahi. Kawai da gaske.
Sosai kuwa.
Dan ce za a yi abu na manzo Allah ana so a haɗa wani abu a yi taimako ga kowa sai ka tunkuɗe dubun, ka tunkuɗe 500, ka tunkuɗe wallahi 200, ka ɗauko naira 100 ko 50 ka ce gata.
Allah ya ƙara lafiya. Sosai kuwa.
Ba haka ake ba. Su wa'ancan da suka san waye annabi, suka san in kai dan annabin akwai abin da Allah zai ma dan annabin.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Wallahi ba sa kallon abu.
Gaskiya ne.
Ka gani sai na Umar da magagin son annabi kam zuwa ce ya Rasulullah wallahi daga jiya zuwa yau duk duniya ba abin da nake so a rayuwata, mata na, ƴaƴana, iyayena, kowa
Alayhi salatu wassalam.
Mm.
wallahi na bar shi kai kaɗai nake so. Abu ɗaya ne ya fifita shi akan ka. Ice me ya ce raina. Yace Umar ashe akwai abin da ba za ka ba? Sai ce ya rasu har ran sai ce al'ana Umar, yanzu ka zama Umar, da kai ba Umar ba ne.
Gaske.
Allahu akbar.
Ka zo ka ce kan musu annabi.
Ya zubillah.
To wannan sabon in bashi aljanna, amma ga abin da ya faɗa annabi ma da ije ice ya ba da komai ga annabi, ransa ne kawai. Amma mai annabi ce Umar akwai abin da ba za ka ban shi ba?
Mm.
Sai ce ya rasul na ɗauran na baka. Ice al'ana Umar, yanzu kake Umar.
Gaske.
Allah.
Da ai kai ba.
Allah ina kai ba.
To kuma ma an bashi aljanna ma.
Mm.
Amma izaburo izo da wannan kai ka ce ka a so annabi.
Ya zubillah.
To in ba a so shi ba wa za a so?
Wallahi babu.
Babu.
Wancan sabon ma fa suna da garanti an ba su, amma ga rige-rigen yanda za su faranta annabi da soyayya suke yi.
Mm. Gaske. Wallahi tallahi.
Ka gani? To isa wajibi ne musulmi ya tsaya a wannan rayuwar da ake ciki. Annabi shi kaɗai ne madafa, mafaka, malaba, makarkata, wanda shi zaka dafa ka samu komai,
Allah ya ƙara lafiya.
Gaskiya ne.
shine kuma garkuwan mutanen duniya.
Gaske.
Da lahira.
In annabi ma garkuwa ba zai ma garkuwa?
Wallahi babu.
Babu.
Wallahi babu Shehu.
Yema a nan ai a lahira ma dama a nan ne ma garkuwar.
Gaskiya ne.
Gaske.
Dan sai an tattara za a kai ka wuta ya ce ku
Gaskiya ne Shehu.
Allah ya saka da alkhairi.
tsaya.
Allahu akbar.
Ku tsaya. Ai wannan mutane na ne.
Mm. Mun gode annabi.
Na san ku fa. Ba ku gane ni ba su ce mun gane kai ce za a kai mun su wuta. Kai ku to wannan shine garkuwa.
Mm.
Allah.
Gaske.
Junnatun minan nari.
Mm.
Junnatun minan nari shine garkuwa daga wutar Allah. Shi kadai ne isa za a kai ka wuta a ce a bar wuta a kai ka aljanna kuma wallahi ba mai masa.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah.
Alayhi salatu wassalam.
Allah ya saka da alkhairi.
To bar da wannan wa zai wannan?
Wallahi babu Shehu.
Babu.
To me wannan abun in baka riƙe shi tun a nan ba sai an je can idan kai zuru zuru.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Baraka.
Ka rasa madafa?
Wallahi.
Sosai kuwa.
Can wallahi tallahi ba a taimako.
Ba yi.
Ko hatta annaba fa nafsi nafsi ai za mu zo.
Wallahi. Allah ida.
Kowa so yake zame kawai. Shi fa so yake kuɓuta ya gudu.
Mm.
Iba kowa amma shi annabi a ranar da bala'i ya bala'i ranar zai ce ku to gani.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Manzon Allah.
Ya san shi kadai ne zai
Sallallahu alaihi.
Manzon Allah.
iya sauke Allah daga fushin da ya yi.
Manzon Allah.
Gafarta malam ba dole mu riƙe annabi ba.
Wallahi dole Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin Shehu.
Amin.
To ka ji dalili.
Mm.
Shi sa ala ayyi halin ‘yan uwa wajibi ne mu tsaya mu nutsu wannan annabin da ka ji ana magana a kansa na rantse da Allah a fadar Allahu ba irinsa ba sama da shi.
Mhm. Babu.
Shi sa nake gaya muku ibada Allah da za a yi wa Allah idan ba annabi a wannan ibadar shi Allah ba zai karɓe ta ba.
Wallahi babu shi. Mhm.
Gaskiya ne.
Wallahi ba zai na.
Kuma kowace ibada, kowace ce ita, sai ka sa shi.
Kowace ce shi. Allah ya saka da alheri. Sai da shi.
Tunda ba akwai sallah ba, to ba ta yi sai da shi.
Na'am. Sai da shi.
Azumi sai da shi, zakka sai da shi, haji sai da shi.
Sai da shi Shehu.
Idan ka zo faɗan la ilaha illallah,
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasul.
in baka ƙarasa ta ba, ka ce baka yarda da na gaban ba, to ta lalace.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Ba za ta yi ma aiki ba,
Gaskiya ne.
Na.
ba za ta yi ma amfani ba. Ƙarshe ma mai ita ya damƙe ka, ya ce dan me ka saba umarni na?
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Na ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi,
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
sunana ne guda ɗaya, dan me ka raba? Na ce ka raba. To me za ka ce a nan? Me za ka ce da Allah? Baka da abin da za ka gaya Allah.
Gaskiya ne.
An gane? Kuma na sha faɗa, duk wanda ike ganin ba haka ba ne ya tsaya yanzu ya duba me za ba annabi.
Wallahi babu.
In ƙirga mun, in an zo ɗaurin aure
Na'am. Na'am.
Sai da shi.
sai da annabi,
Sai da shi.
Ɗaya.
ce ne ɗaya.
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 Idan aka zo za a yi wa yaro suna a yi ma huɗuba, sai da sunan annabi.
Biyu.
In ba shi huɗubar ba te ba.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Idan limami ya zo zai sallar juma'a, a huɗubarsa sai da annabi.
Sai da shi.
In ya karanto ƙur'ani da siffofin Allah da sunayen Allah kaf bai sa annabi ba te ba.
La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
Tala in an sallama Allah bai karɓe ta ba.
Na. Du.
Tare da annabin yau fati, amma ya ce da shi za a yi.
La ilaha.
Gaskiya ne.
Sai da shi.
Ka zo ɗaura aure a tare kaf, na rantse da Allah shi liman bai sai ɗaura auren mu ba sunan annabi.
Wallahi sai da shi.
Sai shi.
Ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Sai da shi.
To mai wannan sunan ba za a rinka fito da ƙadarinsa da darajojinsa ana gaya mana muna jin daɗi ba, sai a gaya mana abin da ranmu zai ɓaci.
Wallahi dole. Wallahi dole.
Ya kamata?
A'a.
Na.
Eh, duk in addu'a za ka yi, duk ɗarkin addu'a ka sai da sunan annabi.
Na. Na'am Shehu. Wallahi sai da shi Shehu.
Dan shi zai ce ma kaza za ka faɗa. Shi Ƙur'ani kawai sai ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'awati da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna.
Manzon Allah. Allah ya ƙara
Gaskiya ne Shehu.
Allah sai ya ƙyale ka a nan, in ka tambaya sai ce je ka gun annabi.
lafiya. Gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya san yanda ake roƙona.
Manzon Allah.
Magana ka ta ƙare.
Gaskiya ne, shi
Ta ƙare.
Shi sa ko addu'a ka zo za ka yi sai annabi ya ce in ka zo je kaza kaza za ka ce.
ya zama sako.
An gane?
Sai.
To ka ji matsayin annabi. Duk abin da za ka motsa na Allah sai da shi.
Allah.
Sai da shi.
Shi sa kar ka sake ka roƙi Allah ba ka yi tawassuli da annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Me tawassuli ne?
Na'am Shehu.
Tsani, neman tsani zuwa gun wanda baka isa ka je gunsa ba sai da wani. To shi annabi duk duniya har mala'iku ba sa zuwa gun Allah sai an bi ta kan annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabawa sun bi ta kan manzan Allah, manzanni sun bi ta kan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya mu al'ummarsa ba za mu kama kafa da manzan Allah ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi dole.
Gaskiya ne.
Me kama kafa ne?
Na'am Shehu.
Ka ce Allah dan martabar da ka yi wa annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah dan darajar da ka zuba annabi Muhammadu, Allah dan hasken da ka bi annabi Muhammadu, Allah dan darajojin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba su ne tawassuli ba ne?
Su ne Shehu.
Ko akwai wani bayan wannan?
Na babu.
To irin wa'annan ne fa su ne sai ake kira tawassuli. An gane ai. An gane.
Na'am.
Na'am.
Allah dan tsarkakan sunayenka wanda ka bai annabi.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah dan sunan da ka bashi fasinal nasa ne.
wasallam.
Allah dan sunansa da ka rubuta tun daga sama da ya fada ka. An gane?
Na'am.
Allah dan sunanka da ka kara da nasa
Alayhi salatu wassalam.
Alayhi salatu wassalam.
a kalmomin shahada.
Na'am.
Allah dan sunansa da ka saka a cikin imani. Fada ka al'arshi dan sunansa da ka yi mata ado da shi.
Manzon Allah.
Ka san ku an gama ai.
An gama shi.
Ke.
To Allah aljanna, mukullin aljanna sunanka ne, mabuɗin aljanna annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah dan wannan mukullin da buɗewas annabi ne.
Gaske.
Duk wanda ya samu aljanna na rantse da Allah bai isa ya shiga aljanna ba sai ya je dama da Abdurrahman ya baka fas ya ce sai ka gani jannatun na'imi ce ko kuldi ce ko jalali ko uliya ko ma'awa, an gane, ko rayyani ce, kowace aka baka kana zuwa sai a ce to tafi ga can wancan mala'ikan za ka kaiwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am Shehu. La ilaha illallah. Na'am Shehu. La ilaha illallah.
Kana zuwa sai kai ma sai ya duba ya ce eh jannatun na'imi ce, je ga ta can, sai tura ka. In ka je ka duba ka dawo sai ka ce ai bata buɗe ba, sai ce ba a baka mukullin ba, wannan an baka dai aljanna da zaka shiga ne, mukullin kuma ai a jiki ne, ba a gaya ma ba.
Allah ya saka. Na'am. La ilaha
Ka yi dama dama sai a ce in ba a gaya ma koma za ka yi gun wanne ya baka wannan ka je ya baka mukullin.
La ilaha Allah ya ƙara lafiya.
Allah.
Gaske.
To kuma annabi ka ji fa in baka san shi a nan ba ya matsala ku da shi a can, baka faɗa matsala ba.
Gaskiya ne. Wallahi sosai kuwa.
Jibrilu kalli girmansa da duk iya kaɗe duk sama'u ko ina da ko ina suka bincika suka je gun Allah suka ce mun yi gabas a sama, mun yi yamma, kudu, arewa, tsakiya, ba mu samu wani wanda ka yarda da shi ka so shi ka girmama shi ka ba shi martaba da daraja ka ce shi rahamaka ne fiye da annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu ba mu gan shi ba.
Wallahi babu shi.
Amma aljanna ce ban je ba. Allah ce Jibril je kai aljanna. Ije aljanna gun Durwanu. Durwanu sai ya ce to je ka ga can za ka shiga. Ije ga tafkeken mukulli haka an naɗe shi. Sai ya ce Durwanu buɗe za ka ce Allah bai ce in buɗe ba. Kai dai tunda ka ce yanzu ka zo ka shiga ya ce to ka je ka buɗe. Ni ba kowa aka ce in buɗe ba annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma kai kaga kai ba shi ba ne, kai Jibrilu ne.
Sosai kuwa.
Kaji ba ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To Jibrilu sai da ya karanta sunan Allah 380,000. Ina la ilaha illallah shiru. Sai kowa fada Allah kirim ya faɗi ya sujada. Sarki ya tabbata ga Allah. Na yi kiranka Allah ka ji ni. Makullin bai buɗe ba ce "Ah, Jibrilu baka da mabuɗin?" Ya ce ai babu. Sai ya ce je kalli tsakiyar sunana.
Mm.
Yana zuwa da ya kalli tsakiyar sai ga an sa annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibril yana zuwa sai ya ce da Durwan to baka ban ba na samu mukullin.
Mm.
Yana cewa Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu.
Sai ƙofar ta buɗe sai ya shiga sai ta rufe.
Mm.
Kuma in ta rufe da kai sai ka faɗa za ka kuma fitowa.
La ilaha illallah.
Ya je ga duk abin nuhurul hurul aini. Daham ɗin ƙirjin matan aljanna duk sunan annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Katangun aljanna duk sunansa ne. A'a, lambunka da zaka shiga kana zuwa abin da zai fara ma sallama sunan annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da zaka taba a ciki sai kaga sunan manzo Allah. Hotel hotel ne da Allah yi.
Mm.
Amma fuska hotel din sunan annabi ne.
Gaske.
To ka ce ba za ka ci arzikinsa ba.
Wallahi.
Waye kai? Ai shi annabi daban ne.
Wallahi.
Allah ya riga mu godiyar da muke da muka zama al'umma sai zama annabinmu.
Gaske.
Ai ba albarkar da tafi wannan, ba darajar da tafi wannan.
Wallahi babu shi. Babu.
Duk wani wanda zai gaya ma wata magana ai bai sai gaya ma ba.
Ina wane shi?
Wanda Allah yake yi da shi. To ka ji fa, to kana zuwa wannan sunan za a kama an baka aljanna. Kana faɗa sai ta buɗe.
Hmm.
To sannan ka samu aljanna. Amma in ka sake bata buɗe ba, wallahi sai za a ce dawo baka samu aljanna ba, akwai matsala, baka yadda da shi ba. Shi yasa a nan wajen ka kasa fahimtarsa.
Hmm.
Shi yasa na ba ku wannan satan absas.
Allah ya saka da alkhairi.
Tunda duk ku ne yan aljanna ne ku.
Allah ya saka. Insha Allah.
Ai duk mai san annabi ai dan aljanna ne. Na sha gaya muku wannan magana.
Alhamdulillah. Sai shi.
In ka ga mutum ya tafi wuta ya samu matsala da annabi.
Gaskiya ne.
Amma dama dokar Allah kullum ai taka ta ake.
Na'am.
A taka dokar Allah ai mata kaca-kaca, amma da ka roƙi Allah sai ma afuwa. Amma an ka taɓa annabi ko a Ka'aba ka mutu Allah ba zai ƙyale maka ba.
Gaske. Gaske.
In dai ka taka wannan annabin kana sane to kun ɓata da Allah. Amma da nace doka Allah ana taka ta sallah sai ka ki sai ta dan fice ka zo ka yi. A ka'ida ba ce ba.
Na'am.
Amma Allah na tuba wallahi zan uzurruka ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Sai Allah ya karɓa. Ai abin da na sisa in lokacin sallah ka fice ba kai ba sallah ka ko kai ba te ba.
Na'am.
An gane? To amma idan ka zo ka samu abubuwa haka da sauran ka roki Allah, kuma dama kuna zaune lafiya da Qur'ani, zaune lafiya da Allah, zaune lafiya da shi annabi, sai kalli wannan kawai sai ƙyale ka.
Sosai kuwa.
Dama bautar da kake ma shi ba karuwa yake ba.
Na'am, sosai kuwa.
Allah ya ce in duk sama da ƙasar kowa an taru an bauta ma a bigire ɗaya shi bai karu ba.
Gaske.
In kuma duk duniya ba mai imani sama da ƙasa bai ragu ba, inda aka tadda shi Allahu haka ake barinsa Allahu.
Allah.
Haka magana ta ƙare. Shi sa in Allah ya ce na zaɓi wannan bishi to ka bi shi.
Gaskiya. Kenan.
Shikenan.
Ka zauna lafiya.
Da Allah ya ce da mala'iku fasjudu li adam fasajadu illawa illa iblis aba wasta kabar.
Iblis.
Allah ya ce wa kana mina da yayi sujada waye bi Allah ya bi.
Allah.
Ai Allah ne ce yi.
Sosai. Mm.
In Allah ba shi ce ka ba in kai shine kai shirka.
Sosai kuwa.
Amma Allah ya ce ku faɗi gabansa.
Mm.
Suka faɗi kai aka tsine masu aka daɗa musu matsayi.
Mm.
Kai da su ya ci baya. Kaga shi yasa shi ya ci baya. To haka kullum idan Allah ya kalli annabi Allah fa sai ce wa di'ullaha wa di'ur rasula.
Sosai kuwa. Wa
Ku bi ni ku bi annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wallahi a biyayya annabi ta kaita ta miki. Na sha faɗa.
Allah ya ƙara lafiya.
In aka buɗe biyayyar hankali ƙwaƙwalwa wallahi ba ta riƙe ba.
Wa zai tunani?
Ah, to Allah ce ka bi ni wa di'ullaha ya sa wawun adafi wa adi'ur rasula.
Mm. Wa ɗewa rasu. Mm.
Ku bi ni ku bi wannan annabin. Wannan wawun adafin tasawa take fa.
Mm.
Daidaita abu take.
La ilaha illallah.
To amma ga ba haka muke ba mu.
Na'am.
Mu ba ma shirka da Allah ko muna yi?
Na'am.
Duk abin da zan faɗa mun da ce annabi bawan Allah ne, dan bawan Allah ne, dan baiwa Allah ne.
Mm.
Amma Allah ya ce ba ka masa a fadarsa.
Na'am.
Akan haka muke ɗorawa duk wata daraja ko baka santa ba ta annabi ce gaya mas.
Mm.
Ba karatun yake ba.
Wallahi haka yake shi.
To ka ji bayan da tsarin abu yake akwai. Kuma Allah ce wa man yudi'ur rasula faqad ba Allah. Haka Qur'ani ya gaya mana. Da wannan aya ta sauka wa di'ullah sai munafikai suke cewa ai gashi nan ma Ai Allah ma sai ya ce sai an bi shi za a bu, sai Allah ya ce to Jibril je ka.
Mm.
Ka ce wa man yudi'ur rasula faqad ata Allah.
Kada da Allah.
Ka ce wannan yabo wancan annabin ma sannan ni ya zo bi ni.
Gaske zan Allah.
To yaya kuma?
Magana ta ƙare.
Wallahi sosai kuwa.
Shi sa shi bin annabi tilas dole ne,
Sallallahu alaihi wasallam. Dole ne shi.
Dole ne.
ba sai kana so ba.
Gaske.
Idan kuma ka ba annabi tilas dole, ba zuciyarka tana so ba, to Qur'ani me ya ce? Ya alamu kha'ilatul a'yunu ma tukfi sudur.
Na'am.
Nan ɗinka Allah yake kallo cikin nan, kana bin annabi dan dole a wajen Allah, ka san matsayin mutum kafiri.
Na'am. Na'am shi.
Magana ta ƙare.
Ai Allah ne faɗa.
Sosai kuwa.
Qul atiullaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin.
Shaida ne. Na'am.
Ba Qur'ani ba ne?
Gaskiya ne.
Qul atiullaha war rasul, haka Allah ya ce.
Gaskiya.
Ka san mu in zan gaya ma abu zan gaya ma abin da Allahu ya faɗa. Shi Qur'ani abin da ya faɗa kenan.
Na'am.
Kuma idan Qur'ani ya faɗa abu ko kaso wallahi sai ka da kansa.
Mm. Dole ne shi.
Ke.
Ƙola ka gaya musu atiullaha war rasula.
Mm.
Allah ya ce su bi Allah kuma su bi ka.
Dole.
Magana ta ƙare.
Fa in tawallau, wannan ibada baya ya ce ba zai bi ka ba, fa inna la la yuhibbul kafirina. Allah ya ce ni bana son ma kafiri. Yaje kaga kenan idan baka bi annabi ba, me ya matsalar mutum? Kafiri.
Kafiri.
Mm.
To me ya amfanin kuma ka zama kafiri a fada Allah?
Babu.
Kuma ta ina ka zama? Ta hanyar annabi.
Hanya
Shi sa wajibi ne musulmi ko karatu kai na Qur'ani to tsaya, ba an ce tadabburi ba, ka kai ka kawo akan aya, ba kawai ban baki in baka fasara ka shige ka ba, a'a.
Na'am.
Allah ƙara lafiya.
To haka dai ai. To ai masu wannan karatun ban baki in baka fasara ne.
Cika ka lafiya. Gaskiya ne.
In zaka buɗe karatu ai ba karatun yake ba, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am Shehu. Na'am.
Amma kawai kawai ba ni in shige shi zanyo suke barnas.
Mm.
Gaskiya ne.
Kaga mutum ya buɗe baki ya ce kaza akan annabi,
Ya bismillah.
Wane mutum?
ice kaza akan wani janibi na annabi,
Ya bismillah.
Allah.
ice kaza akan iyayen annabi.
Wane mutum?
To me ya fa'ida wannan? Kai in ka faɗa me zai ƙara maka?
Wane babu? Babu wallahi.
Wallahi babu.
Annabin da ba irinsa, mahaifiyarsa sai da Amina, tun daga annabi Adam
Mm. Yallahu ta'ala. Mm.
Eh.
ake haihuwa annabawa, iyayen annabawa, ‘ya'yan annabawa maza da mata.
Eh.
Allah bai ƙirƙiri mace ta tsuguna ta haifi ɗa irin annabi Muhammadu ba, sai da Amina.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Magana ta ƙare.
Wace uwa ce ta kamata?
Babu.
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 Kuma shaida ne.
Na sha faɗa, idan uwa ta haifi ɗa ka ce wa kika fa, ta ce annabi wani, sai a ce da Amina, wa kika fa, ta ce annabi Muhammad.
Wallahi babu.
Sallallahu
Sallallahu alaihi
Kai
alaihi wasallam.
wasallam.
ka san wannan ɗan nata ya ko ba haka ba ne?
Magana ta kare. Gaske.
Wallahi ƙwarai kuwa.
Magana
Idan kana takamar uba ne kai, in aka ce ga Abdullahi mahaifin manzo Allah ne, an kan ce ɗanka wane ne, sai a ce Abdullahi waye ɗanka, ya ce annabi Muhammad.
Magana ta ƙare.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya gama da kai ko bai gama da kai ba?
Wallahi an gama.
To kullum abin da ake so in an ce iyayen annabi to kalli annabin.
Mm.
Shi za ka kallata, in ka kalla an gama magana.
Magana ta kare.
Ai ko hula annabi na ce ma hula annabi ta yi kaza, to ka kalli hula, kalli mai hulas, to ka san karatu.
Mm.
Amma da ka kalli hular za ka yi mata shara, to baka san karatu ba, sai mu ƙyale ka a baya.
Ya ƙara lafiya.
To ai tafiyar ta baka, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ka ji tsari. Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu, musamman a wannan rayuwar da ake ciki.
Ƙwarai kuwa.
Ba annabi ba, gashi a yanzu ma kowa yana ganin yadda rayuwa take ciki.
Wallahi.
An kama mutane ma an ba Allah an ba annabi ma sai illa nadiran sai kaɗan. Kowa ta mutane yake, kowa ta kuɗi ke yi. Abun ba da ake kenan fa. Ka je ka ga manya-manyan mutane suna neman fadanci ga wasu manyan mutanen, suna mai alfarma ga wasu mutanen.
Gaskiya ne.
To a ce annabi in bai da alfarma, wa yake da alfarma?
Wallahi babu.
Wallahi babu.
Babu. Ba mai alfarma a gun Allah kamar annabi.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji dalili. Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu ya san abin da ike yi. Wata rana annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
alayhi salatu wassalam yana fada a zaune, sabbai sun cika.
Hawa Shehu.
Kawai annabi alayhi sai ce ga ina jin ƙanshin ɗan aljanna.
Magana ta ƙare.
A'a, sabbai suna so su ga Abubakar ya zo, ko Umar, ko Usman, ko Aliyu, ko Sa'adu, ko Sa'id, ko Abdurrahman, an gane ai irin almubashi na bil janna su goma nan. An gane sai suka ga wani ɗan ƙauye.
To.
Takalmin samawari da wari. Ya shigo kawai sai ya koma ya ɗaura jakinsa buɗe ya koma buɗe ya zauna. A'a, sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. To an ga ɗan ƙauye.
Na'am.
Duk ya yi irin haka dai an gane magana ta yi.
Na'am, na'am.
Yawwa. To zai tafi sai annabi ce tafiya za ka yi ce eh ce to sai annabi ya taso suka ce Rasulullah ya ce a'a ai gona ya zo. Ya girmama shi.
Ya ɗebo dabino annabi ya bashi sai ya tafi. Kwana biyu da wannan, a ran na uku sai annabi ce na ji ƙanshin ɗan aljanna, sai ga wannan ɗan ƙauyen da ya zo.
Allahu akbar.
Aka leƙa aka ga mutum. A'a. Ya gama abun da zai, annabi ya raka shi, ya kuma ɗebo dabino ya bashi. An gane ai.
Na'am.
Kwana uku na gaba sai ana zaune annabi ce ga faɗan aljannan nan na ji ƙanshinsa.
Manzon Allah.
Ana leƙa sai aka ga ɗan ƙauyen nan.
Oh.
Sahabbai suka ce ya Rasulullah. Wai wannan mutumin ka ce ƙanshin ɗan aljanna ya zo. Rana ta biyu ma ka ce ƙanshin ya kuma zuwa. Na uku ma shi ne. Sai ce gaskiya ne. Sai ce me kuke tambaya? Suka ce to ai mu mun ga gashi dai gashi dai.
Allah ya ƙara lafiya.
Sai annabi ce to ku bi shi ku tambaye shi mana. Daga cikinsu Okasha sai i bi shi.
Na'am. Muhsin.
An gane? Sai ce malam a ina kake? Sai ce a wata alƙarya nake mai nisa. Sai ce to ka annabi ya ce mana kai ɗan aljanna ne. Me aikinka ne? Nawa kake sallah? Ya ce ni da ƙyar ma nake farilla. Da ƙyar nake ba da farilla. Da ƙyar nake yin ta. Azumi fa? Yace to ai duk wannan abun fa ni kakka tambaye ni.
To.
Ni bacci kawai na iya. Sai ce to bar da wannan, ba wani abu da kake yi? Sai ce ina abu guda biyu.
To.
Amma ni abun da nake kawai ina yi ne dai ni ban san ma haka ba. Sai ce da me da me kake? Yace da farko ina san annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba abin da yake zama a raina kamar sa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma kullum bana kwanciya sai neman salati 1000.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji abin da ya bashi aljanna.
Manzon Allah.
Kaga shi suna tunanin dare ike raba, ike ta sallah, ike ta azumi, ike ta duk ba nan ne ya bashi ba.
Allah.
Kawai annabin da ike so ne aka bashi aljanna.
Sallallahu alaihi.
Soyayya annabi.
Gaskiya ne. Saka.
Ga salatin annabi. Kullum ba zai kwanta salati 1000 wasa ne.
Na.
1000 kuma ya ɗora shi hadiya ga annabi. In ma yasa yake cewa Allah kakka ban ladan, in dai da ladan ka karɓa ka bai annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe sakamakonsa shi kuma aljanna.
Allah.
To a za a ko ka riƙe annabi kai asara?
Ya. Na.
Ai ba zai yi ba, an gane ai. Shi sa wajibi ne yan uwa kullum kiran da muke yi a tsaya a riƙe ma'aiki.
Na. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma kamar inda Allah ya faɗa a girmama annabi, a ji nauyinsa, wa waƙiruhu wa azimuhu, haka Ƙur'ani ya ce.
Mm.
Ya ce waƙiru kai ku ji nauyin annabin nan mana. Duk abin da ya ce ku nuna ƙasa ƙasa da kanku. Wa azimu, Allah ya ce kai ku girmama mun shi. Allah ba shine mai girma ba, amma ya ce ku ji nauyinsa kuma ku girmama mun shi.
Allah ne mai
To in kana da hankali Ƙur'ani ya umarni ya baka, ba Allah ne baka ba?
Ƙwarai kuwa. Gaske.
To bai kamata ka ɗau wancan abin da Allah ya faɗa ka yi aiki da shi ba.
Gaskiya ne.
Haka abin da yake faruwa kenan. Shi yasa wajibi ne ƴan uwa mu kullum da matafiyan mu ta annabi ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ma magana kan kowa sai akan annabi alayhi salatu wassalam.
Wallahi ba a yi shi. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙara mana san annabi.
Allah ya saka. Amin.
To mun kwana wajen ruwa.
Na'am shi.
A nan muka kwana ko?
Na'am.
To in Allah ya kai mu sai mu tashi a nan. Ku riƙe wajen.
Na'am shi.
Allah ƙara mana ƙauna annabi.
Amin.
Duk rantsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa Allah ka ba mu da manzo Allah alayhi salatu wassalam.
Amin.
In ka ba mu da annabi to ba rintsin, ba rikicin, ba taɓarɓarewa.
Ya kare Allah ya kara lafiya. Gaske.
To ai mun tsira, an sha a duniya, an sha a lahira.
Allah ya saka da.
Allah ya sa mu dace. Bi salati ga annabi alayhi salatu wassalam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Allah ya kara lafiya. Allah ya ji kan yaya.
Amin.
Sai ka wasu alaika.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin. Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin. Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. Amin.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin.
صلى على محمد.
Allah lafiya.
آمين.